Ba kafa da yadda za ka yi control ɗinsu, irin waɗannan matasa. Shi yasa ina ganin wasu suna ta zargin DPO, suna ta zargin polisawa, wai wajibi ne a zo a kama waɗannan polisawa. Malaman su karan kansu waɗanda suke muhadaran, waɗanda su ne malamanta, wanda ɗaya daga cikinsu muna magana da shi yana ban labari, sun zo wajen kowa ɗayan na ji shi, na gan shi a bidiyo yana magana, yana cewa polisawa sun iya ƙoƙarin su. Shi ma wanda na tattauna da shi ya ce min polisawa sun iya ƙoƙarin su, abun ne kawai riga da ya fi ƙarfin su, wanda shi ne mafitan. Duk abun da ake ganin cewa sun yi ɗin a wannan lokacin kawai shi ne mafitan, saboda in ba su yi haka ba za a yi asarar rayuka da yawa. Mutanen garin Mararraban Jos, wallahi idan ba a bi jinin kadun jinin wannan baiwar Allah da matasa suka mata kisan gilla ba, Allah maɗaukakin sarki zai saukar muku da jarrabawa. Allah maɗaukakin sarki zai iya saukar muku da azaban da tafi ƙarfin ku ta kowace hanya. Daga zuwa kawai tana tambaya cewa ina ne makarantar malam wane, wurin da ake muhadara. Wani yaro ce ya san makarantar tana kan kwana kaza. Shikenan ta sashi a gaba domin ya raka ta. Su kuma wasu na ganin ta cikin niƙabi. Wannan duk yadda aka yi munafuka ce. In ke ba munafuka ba ce, ki daga niƙabin mana. Duk yadda aka yi barauniyar yara ne. Shikenan kawai daga nan suka fara mata ihun cewa barauniyar yara ne. Aka zo aka taru, aka zo aka kashe wannan baiwar Allah. Shikenan kuma dan kuna cikin fushi, dan kuna cikin rudu cewa ana sace-sacen yara, shikenan babu yadda za a ga wata ko a ga wani da yaro, shikenan sai a ce shi barawan yaro ne, kuma a ce ita barauniyar yara ne. Ɗaya daga cikin malaman su yana ban labari, wanda shi malamin iya daga cikin malaman da suke muhadara a wannan makaranta, yake cewa a cikin satin da ya wuce, sanda mata suka yi zanga-zanga a cikin garin Mararraban Jos, suna koke cewa ya kamata a ɗauki mataki, gwamnati ta ɗauki mataki akan yadda aka cika yawan sace-sacen yara a cikin garin Jos. Ya kira su, ya zo da su, ya musu wa'azi, ya musu nasiha na tsawon lokaci, yana faɗakar da su akan cewa bai kamata a ce suna zanga-zanga ba. Eh, ana cikin damuwa, ana cikin yanayi, amma shikenan sai hankali ya tafi har ya kai ga cewa innocent woman wacce bata ji ba bata gani ba, ya zamanto an kashe ta, an rasa mata da ranta. Waɗanda suka wannan aikin fa matasa ne waɗanda suke zaman banza. Waɗanda suka wannan aikin fa su ne matasan da kusan su ne matsalolinmu gaba ɗaya a cikin Najeriya, kamar da ɗazu ne wannan rubutu ɗin. Irin waɗannan matasa ɗin su ne waɗanda ba sa zuwa makaranta, babu boko, babu arabi, babu sana'a. Su ne waɗanda kowa ya tafi kasuwa, su suna nan a cikin anguwa, suna nan a cikin lungu da saƙo, suna zaune kawai, suna cikin tamfula, suna shaye-shaye, suna harkoki da mata. Irin waɗannan matasan su ne suke kalaranci, su ne suke dabanci, su ne suke kashe mutane, su ne suke sace-sacen waya. Irin waɗannan matasan su ne 'yan siyasa suke ba wa kuɗi, suke zuwa suke duk wata badakala, duk wata tsiya ta siyasa. Irin waɗannan matasan su ne a rumfunan zaɓe ma suke hana mutane nagartattu yin zaɓe, su zaɓi irin mutanen da suke so. In kun zo ku yi tururuwa ma kuna so ku zaɓi irin wanda kuke so, wanda ya cancanta, irin waɗannan matasa ɗin su ne suke zuwa su hana yin wannan zaɓe ɗin. Irin waɗannan matasan su ne ma suke sa mutane nagartattu su ji cewa wajen yin wannan zaɓe is not safe for them, saboda ka sai dai su zauna a cikin gida, su ma ƙi zuwa su yi zaɓen, ba wai saboda ba su da wanda suke so ba, ba wai saboda ba su san cewa akwai nagartacce da ya kamata a ce su zaɓa ba. Irin waɗannan matasan su ne suke da 'yan daba, 'yan fashi, suna tara hanyoyi. Irin waɗannan matasan su ne informant na kidnappers, na bandit, har ma daga cikinsu akwai irin waɗannan bandits ɗin. Irin waɗannan matasan su ne suke haura gidaddaji, suna zuwa suna ma mutane sata, har ma su kashe wasu. Irin waɗannan matasan su ne duk wata matsala da ka sani da muke fama da ita a ƙasar nan. Wallahi tallahi, irin waɗannan matasan da ba a tarbiyyantar da su, irin waɗannan matasan su ne suke jawo irin waɗannan matsaloli. In ban da rashin mutunci, rashin tunani, rashin hankali, wai a ce dan Allah kaddara ma a ce wannan mata ɗin, eh, akwai zargi mai ƙarfi a kanta, tabbas ma ta iwa barauniyar yaran ne, amma shi kenan kawai sai a kama ta a bainar jama'a, bayan ma an kai ta wurin folisawa, amma kuma still a bita police station ɗin ma ana ƙoƙarin jifansa, ana ƙoƙarin a ɓaɓɓalla shi, har ma an fara ɗaye kwanon police station, ana ƙoƙarin zuba masa fetur akan cewa za a ƙona shi. Wannan wani rashin hankali ne. Ko ta tabbata cewa tana aikata wannan, irin waɗannan matasan fa su ne fa sanadiyan su ake ce muku kar ku yi zanga-zanga, amma kun fito kuna ta zagin mutane cewa a zanga-zanga, a ana cutar mu a ƙasa. Irin waɗannan matasan fa su ne idan aka je zanga-zangan fa suke ruɗa ta, su dawo da ita yaƙi, su ba wa jami'an tsaro dama har ma ake harbin wasu. Irin waɗannan matasan su ne suke fasa shaguna, suna shiga suna satan kayan mutane. Irin waɗannan matasan su ne suke shiga gidaddaji, suna zuwa suna satan kayan mutane a lokacin da ake zanga-zanga. Irin waɗannan matasan, in dai har ka ba su ƙofa suka zo su, Aka fara ta'addanci, aka fara rashin kan gado, ba kafa da yadda za ka yi control ɗinsu irin waɗannan matasa. Shi yasa ina ganin wasu suna ta zargin DPO, suna ta zargin polisawa, ba kafa da yadda za ka yi control ɗinsu irin waɗannan matasa. Shi yasa ina ganin wasu suna ta zargin DPO, suna ta zargin polisawa, wai wajibi ne a zo a kama waɗannan polisawa. Malaman su karan kansu waɗanda suke muhadaran, waɗanda su ne malamanta, wanda ɗaya daga cikinsu muna magana da shi yana ban labari, sun zo wajen kowa ɗayan na ji shi, na gan shi a bidiyo yana magana, yana cewa polisawa sun iya ƙoƙarin su. Shi ma wanda na tattauna da shi ya ce min polisawa sun iya ƙoƙarin su, abun ne kawai riga da ya fi ƙarfin su, wanda shi ne mafitan. Duk abun da ake ganin cewa sun yi ɗin a wannan lokacin kawai shi ne mafitan, saboda in ba su yi haka ba za a yi asarar rayuka da yawa a wannan lokacin. Kamar direba ne yana tafiya akan titi, ga nan wani mutum ɗaya zo tsallakewa, idan ya tafi santa zai kashe shi, idan kuma ya gefe to zai faɗar da motan ko zai jefa ta cikin wani rami wanda zai sa waɗannan mutanen gaba ɗaya da suke cikin motan nan sai ya kashe su, sai sun mutu. To wanne ya kamata yi? A musulunci akwai irtikabu akhaffi dararaini. Idan cuta suka haɗu guda biyu, sai a duba wanne ne ya fi ƙarami. In dole sai aikata ɗaya, to sai a duba wanne ne ya fi ƙarami sai a aikata shi. Babu wani ƙofa da za a ce wai dole sai an kama waɗannan polisawa, sai an hukunta su. Babu laifi a yi bincike da ya kamata a yi bincike a ƙarƙashin hukuma, amma batun cewa waɗannan su ma polisawan sai an kashe su, sai an yi kaza, sai an yi kaza, duka waɗannan ba haka ba ne. Su karan kansu malamanta babu wanda ya fi su kusanci da ita da kuma ƙaunarta, ga mijinta, ga wayewa da sauransu, duka an tabbatar da cewa su polisawan nan su iya ƙoƙarin su. To shi ma wannan duka na daga cikin irin rashin kan gado da muke fama da shi a ƙasan nan. Rashin kan gado, rashin sanin ya kamata, rashin ilimi, duka jahilci ne mana katutu. Kawai mu yi ta abubuwa akan rashin kan gado. Wallahi tallahi ya kamata a ce mu tsaya mu mawa kanmu faɗa. Ya kamata mu mawa kanmu faɗa. Ko ɗazu na ga maganan Sunusi Lamido Sunusi, sarkin Kano, yana magana akan cewa ilimantar da yara, ilimantar da matasa, wannan yana daga cikin abin da zai kawo gyara a ƙasar nan, kuma yana daga cikin abin da zai sa duk wasu matsaloli da muke fama da su na ta'addanci da mene a rasa su. Amma matsalar ma da muke ciki a Najeriya yanzu, su karan kansu matasan yanzu su ne suke ta yawo a cikin social media, Facebook ne, TikTok ne, whatever. Malaman ma zagin su ake yi. Malaman da ake zagin su, akwai wanda ma zai tsaya ma ya saurari wani wa'azin su ne har ya ji cewa yana tasirantuwa da wannan wa'azin? Yanzu yanda ake yin karatu ma islamiyoyi an daina yi, an daina yi. Matasa sun daina zuwa islamiyya, an daina karatu, ko dan sauraron wa'azin ma a social media duka an daina yin shi. Malam, babu kan gado kawai, ko ta ina kawai hauragiya. To yanzu dan Allah, yanzu irin wannan abun babu wanda bai ma ciwo ba. Kuma wallahi tallahi babbar matsalan su ne waɗannan matasa da ba su da kan gado. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Amma wallahi tallahi muna da matsala, muna da matsala. Wannan matan muna fata Allah maɗaukin sarki ya karɓe shahadanta. Muna fata waɗanda suka jibince ta da mijinta da sauran 'yan uwansu, Allah maɗaukin sarki ya ba su haƙuri. Muna miƙa ta'aziyar mu zuwa gare su. Su kuma waɗanda suka aikata waɗannan aiki ɗin, an san ko su waye ne, saboda in dai har za a yi bincike, wallahi za a yi gano su kuma za a hukunta su. Saboda haka a kamo su, a hukunta su, ya zamanto izina ga wasu matasa. Wannan abun ya sha faruwa a cikin ƙasar nan ko ta ina, a kowane mataki ya sha faruwa, kuma har yanzu iya ci gaba da faruwa. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, Allah maɗaukin sarki ya shirya da mu gaba ɗaya.